A 2027. To saboda haka, in dai a cikin su akwai waɗanda zalunci ne yake sawa ana kama su, to lalle muna wa waɗanda suke da ruwa da tsaki mune musu nasiha da su ji tsoron Allah, da su sani cewa Allah subhanahu wata'ala na nan kuma yana jiran su a madakata. Yadda kuka samu dama kuka gallaza musu, Allah subhanahu wata'ala wata ran su ma zai ba su dama. Kuma kar ku ji da wai abin da kuka yi ɗin nan haka za su muku. Dangane da waɗanda muka ji suna magana kan abin da ya shafi ibtila'i da ya samu Malam Nasiru El Rufa'i, akwai wasu daga cikin 'yan ɗariƙa da waɗansu daga cikin 'yan Shi'a waɗanda suke cewa Malam Nasiru El Rufa'i taɓa su yayi, shi yasa wai shi ma a yanzu yake gamuwa da ibtila'i. To tambayar da za mu yi muku shine, ba wai na ce da abin da Malam Nasiru El Rufa'i yayi daidai yayi ba ko wani abu mai kama da haka, amma ni ina magana ne kan waɗanda suka ce na Malam Nasiru ya taɓa su ne, shine yanzu abin da ya same shi yake samun sa. To na farko, a tambayar da zan yi musamman ɓangaren ɗariƙa da Shi'a, shin ai cikin waɗanda suka taɓa ku ba Malam Nasiru ba ne kaɗai, su waɗancan su kuma wani irin ibtila'i ne ya same su? Muna son mu sani. Na farko kenan. Abu na biyu, ba Malam Nasiru El Rufa'i ba ne kaɗai wannan gwamnatin ta kama shi ta rufe, take zargin sa da waɗansu abubuwan da ya faɗa da waɗansu abubuwan ma da mu ba mu da tabbas akai ko ba mu ma yadda ba yayi, musamman zargin da aka ce yayi almundahana da kuɗi. A wannan ba mu yadda ba, ba mu yadda ba sai in dalilai da shaidu sun tabbatar da wannan, shine kurun. Amma waɗancan maganganu da ya fito yana yi, waɗannan tun da ya yi su, wannan kuma shi ya san yadda zai kare kansa, shi ya san yadda zai nemo hujjojin da suke tabbatar da abin da ya faɗa. Amma banda maganganun da shi ya yi ikirari da bakinsa duka, in ka ɗauke su, to sauran abubuwan da ake zargin sa, duk wanda yake kallon yadda siyasar Najeriya ke tafiya tana yana iya kallon abin a matsayin bita da kullun siyasa. Wannan kan mutum yana iya kallon wannan. Kuma da wannan muke jan hankali ga su 'yan siyasa ɗin da su ji tsoron Allah, domin in ba su manta ba, cikin su waɗanda idan abin da mutane suke zargi ya tabbata shine cikin su waɗanda idan mutum baya jam'iyyar su mai mulki, za a yi ƙoƙari ko dai a tura mai EFCC ko a ce yayi kaza yayi kaza a kamo shi. Idan abin da mutane suke zargi haka ne, to mu abin da muke son mu gaya musu shine lalle su sani a cikin su akwai waɗanda gwamnatin da ta wuce ta baya su ma sun fuskanci matsin lamba, sun fuskanci irin abubuwan da 'yan adawa suke fuskanta a yanzu. Amma ya kamata ya zama musu izina, lokacin da baka da gwamnati a Najeriya a matsayinka na ɗan siyasa, abin da zai faru da kai shine in baka tare da su, kana jam'iyyar hamayya, idan kana da faɗa aji, to sai sa'a baka gamu da wulakanci, ka gamu da gallazawa ba a gurin waɗanda suke masu mulki. Wannan shine sunnar siyasar Najeriya. Wani babba, wani mai faɗa aji bai da yanci ya ware gefe ya ce shi ba zai yi jam'iyyar gwamnati ba, kamar abin da muke zargi yana faruwa kenan. To abin da muke so mu gaya musu shine su sani shi mulki wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, wato kwanaki ne waɗanda Allah subhanahu wataala yake jujjuya su tsakanin mutane. Yau ya ba wancan ya ɗana, gobe ba wancan. Shekara 4 da ta wuce ba ku ba ne akai, waɗansu ne. Daga nan zuwa shekara 8 masu zuwa ko shekara 5 masu zuwa, wallahi duka ba ku ba ne, an juye ku, waɗansu sababbi ne. Yana da kyau ku dinga tunanin kada abin da kuka yi a yau, kada gallazawar da kuka yi a yau, gobe kuma ku zo kuna ɗanɗanar irin ta, ku yi kuka a rasa mai ku share muku hawaye, domin abin da kuka yi wallahi sai an muku. Idan a cikin ku akwai waɗanda suke amfani da ƙarfin gwamnati, suke amfani da damar da suke da ita a gwamnatance, suke aikata irin abin da suke aikatawa ɗin nan, to muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah kafin lokaci ya ƙure muku, domin nan kusa, nan da wasu shekaru ba ku ba ne a wurin, kuma abin da kuka yi ɗin nan sai an muku. Ku koma kan tsohuwar magana, irin su Abubakar Malami, tsohon Attorney General kenan, ai shi ma da shi aka yi gwamnatin Buhari a misali. Sannan shi ma na ɗaya daga cikin waɗanda wannan gwamnatin ta kama ta rufe. To tambayar da nake son wa 'yan ɗariƙa da sauran 'yan Shi'a da suke cewa Malam Nasiru, shi kuma Abubakar Malami shi ma taɓa ku yi ko shi ma har da shi? Sannan a cikin gwamnatin akwai waɗanda da su aka yi gwamnatin Buhari, kuma in kuna zargin an yi muku wani cin kashi a gwamnatin Buhari, tare da su aka yi, amma saboda suna tare da gwamnatin Tinubu ba a yi musu komai ba. To su kuma irin waɗannan mutanen, shin su addu'ar ku ce bata kama su ba ko a'a tana tafi? Saboda haka abin da muke so mu faɗa shine duk wanda zai ce wai makarantar allo ce da Malam Nasiru ya rushe wa Malam Dahiru Usman Bauchi, ko 'yan Shi'a ne da Malam Nasiru ya taɓa wani ibtila'in ya same shi, ni na ina tabbatar muku da ƙarya mutum yake yi. Ƙarya kake yi. Ba taɓa ka ba abin da kai kan an taɓa ka ba abin da za a yi, ba abin da zai ja mutum. Mutum nawa suka taɓa ka? Mutum nawa suka yi muku taɓa wanda ta fi ta Nasiru? Me ya same su? Ko yanzu kana so ka ce a su nasu na tafi, na Nasiru ne zo yanzu? Kai ka san ƙarya kake. Kai a gurin Allah wani matsayi kake da shi wanda in an taɓa ka irin wannan abin zai samu mutum? To aqidar ta kamata cancakakar ba ta da sitamfi daga Allah, daga Annabi. Aqidar taka da kake ƙaryarta, wallahi ba aqidar taka ba ta da sahalewar Allah, ba ta da sahalewa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yo kai da kake aqidar taka kan kila wakala, kai da yanzu a lahira ma kai ne jiran ka ake.
Ka je a tuhume ka kan aqidar da kake kai. Shi ne kake tunanin cewa don wani ya taba aqidar ka Allah subhanahu wataala zai jarrabe shi, ko Allah subhanahu wataala in ya shiga jarrabawa dan ya taba ka ne? Saboda za ku yaudar mutane, za ku saboda kun raina jama'a. Duk wanda ya taba ku, in wani abu ya same shi sai ku ce dan ya taba ku ne. To mutum nawa suka taba ku kuma ba abin da ya same su? Saboda haka wannan ƙarya ce. Kuma wannan ibtila'in da yake samu, musamman irin su Malam Nasiru El Rufai, wannan Allah subhanahu wataala yana nuna musu cewa Allah ya karɓi ayyukan da suka yi. Domin akwai waɗanda da yawa taɓa sun ma daidai ne, taɓa sun ma addini aka wa aiki wajen taɓa su, duk a cikin waɗanda suke wancan magana. To sai da cewa Allah ya karɓi abin da Malam Nasiru ya, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan Allah na son bawa, to sai Allah ya jarrabu bawa. Domin waɗanda suka fi tsananin, waɗanda Allah ya fi tsananin jarraba su, waɗanda suke gamuwa da manyan manyan jarrabawoyi a duniya, su ne annabawa. Domin babu wanda Allah ya fi so cikin al'umma, haka kuma babu wanda Allah ya fi jarrabawa kamar annabawansa. Cikin wannan al'umma ta ƙarshen zamani babu wanda Allah ya fi so cikin ta irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma a cikin al'umma din babu wanda kuma ya fi gamuwa da manyan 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 ibtila'i da jarrabawa irin Annabi. Dan ni na san kai ƙarya kake ka fito ka ce irin jarrabawa da ta same ka ko ta samu wani naka Annabi bai shiga irin ta ba, ko kuma bata samu Annabi ba, abin da ya baka bai samu Annabi ba. Kai ka san ƙarya kake. To in dai mutum in ya shiga jarrabawa baya shiga jarrabawa sai in ya taba ko in yi wani laifi. To su annabawa da Allah ya dinga jarrabawa su, sai ka ga mun me suka yi? Saboda kai ta jarrabawa ba ta da alaka da wai kai wani laifi. A'a, ko dai ya zama zaluntar ka akai, aka saka a bala'i, aka saka a wahala, abinda baka yi ba aka ce kayi, to wannan kaga an maka zalunci, kuma Allah subhanahu wataala ba zai bari, domin zalunci haramun ne. Allah ya ce lalle inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ko fala tazalamu. Allah ya hana zalunci. Saboda haka wanda ya zalunci wani ya sani cewa Allah subhanahu wataala yana nan a madakata, kuma Allah zai saka wanda ya zalunta. To kuma a ƙarshe, lallai a irin waɗanda ake kamawa saboda ba su tare da gwamnati, waɗanda ake zargin kama su ake yi saboda kurin zalunci, saboda kurin ana ganin 'yan adawa ne za su hana gwamnati kai labari a 2027. To saboda haka in dai a cikin su akwai waɗanda zalunci ne yake sawa ana kama su, to lallai muna wa waɗanda suke da ruwa da tsaki mune musu nasiha da su ji tsoron Allah, da su sani cewa Allah subhanahu wata'ala na nan kuma yana jiran su a madakata. Yadda kuka samu dama kuka gallaza musu, Allah subhanahu wata'ala wata su ma zai ba su dama. Kuma kar ku ji da wai abin da kuke yi haka za su mutu.